So jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a kuma wannan channel na Arewa Teach mai albarka. So cikin tutorial ɗinmu na yau za mu yi bidiyo kan yadda ake haɗa bidiyo IV kamar yadda za mu ga samfuri a nan wajen. So insha Allah za mu yi tutorial kan yadda ake haɗa bidiyo irin wannan da kuma wasu bidiyoyin makamantan irin wannan. So kafin zuwa kai tsaye ga shi gabatar da wato tutorial ɗin, wanda ya kasance ba su yi subscribing na channel ɗin ba, muna fatan za su yi subscribing da kuma taɓa ƙararrawa, domin hakan shine zai ba su daman kasancewa da mu a kowane lokaci da zarar mun ɗaura bidiyo. So abu na farko da ya kamata mu fara lura da shi shine wajen gabatar da irin wannan bidiyo, abu mai mahimmanci shine background. Wato yanayin background da zan nema shine zai fara fidda kalan aikin ko kuma yanayin ya aikin zai kasance. Idan na samu background mai kyau, wannan yake nuna cewa to bidiyon da zan yi ko kuma IV da zan yi zai kasance ƙayatacce. So a ɓangare ɗaya kuma akwai hanyar da ake bi wajen gudanar da shi bidiyon. Wato ba hanya ɗaya ba ne, akwai hanyoyi da yawa wajen gudanar da shi. Hanyar da tafi sauƙi za mu yi tutorial a kanta. To amma kuma ta taƙaita, wato an taƙaita iya abubuwan da za a iya yi da wannan hanya. Sannan akwai hanya wanda yake da tsayi, kuma wannan shi kuma zai baka dama ne based on tunaninka ka iya ƙirƙiran abu. So za dai mu je kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin. Idan Allah bashi idan mun samu lokaci, muna iya faɗaɗa bidiyon ta yadda za mu iya kawo hanyoyi da yawa da za ka iya caccanza wato yanayin yadda za ka yi shi bidiyo IV ɗin ko kuma yanayin yadda za ka gudanar da shi. So kai tsaye bari mu je mu ga buɗe ko kuma shiga wajen da ake yin shi wannan application ɗin kamar yadda za mu gani a nan wajen. So wannan shine dandani ko kuma wajen na farko da za a fara kawo mu idan mun buɗe shi wannan application da ake haɗa irin wannan bidiyo IV ɗin da shi. So abu na farko, kamar yadda na faɗa a farko, shine background shine yake nuna kalan aikin da za ka yi ko kuma ya yanayin kyansa zai kasance. So a domin haka dole ne idan muna so mu yi bidiyo IV mu nemo backgrounds, wato background da za mu yi bidiyon a kansu. Wanda ya kasance suna biye da mu a tutorial yadda ake aiki da KineMaster, kusan abun exactly kusan irin wannan ne. So KineMaster ana aiki da shi wajen gudanar da irin wannan bidiyo na IV mai hoton hannu. Sannan kuma ana iya amfani da shi wannan application ɗin. Wannan application ɗin ya taƙaita wajen gudanar da irin wannan IV ɗin ko kuma wasu abubuwa makamantan wannan. Yayin da KineMaster kuma zai baka damar da za ka iya haɗa fiye da irin wannan, wato yayi kyau sama da irin yadda za ka yi a nan wajen. So wannan dai shi ya fi gaskiya KineMaster sauƙi wajen gudanar da wannan abun. Idan ya kasance mun shiga wajen, zai nuna mana empty ne, wannan project da na yi ne. So idan mun buɗe shi zai kawo mu kamar yadda muke gani a nan wajen. Abu na farko, za mu taɓa wannan plus, wanda shine zai bamu option da za mu ƙirƙiri wato shi bidiyon. Na farko nan wajen za mu shigar da suna, misali sunan wanda za a yi bidiyon ko kuma wanda za a yi ɗaurin auren nashi ko whatever dai. So ina iya typing sunana ko sunan wani abu makamancin haka. So bayan na kammala zan taɓa create movie a nan kamar yadda muke gani. So zan yi selecting ɗin shi. So wannan shine yadda abun yake zuwa, wato yana zuwa empty ne, dukkan wasu abubuwa kai ne za ka shirya su. To case ɗin farko shine mu sa background. Idan muna so mu sa background, kamar yadda muke gani ana akwai BG. So za mu yi selecting BG, ana akwai color, akwai kuma image. So muna iya yin amfani da kala, amma mun sa kala zai zama bai ɗaya ne, ba ta da wani style ko na makamancin haka. So daga nan muna iya select na image, wanda shi kuma zai kasance wato hoton da za mu sa ko na kan wayar mu ko na makamancin wannan. So okay, ina zuwa za mu yi selecting BG image. So za mu yi selecting folder da shi hoton yake ciki ta hanyar taɓa wannan abu. Sai mu taɓa image, sai mu selecting folder. In kai taɓa image zai kawo ma folderin da suke kan wayanka. To sai kai selecting folder da kake so ka ɗauko hoton da yake cikin folder. So bayan ka buɗe, bari in ɗauko image ko hoto guda ɗaya da za mu yi aiki da shi. So ina da background da yawa na ire-iren wannan abun, so zan yi selecting wannan guda ɗaya daga ciki. So wannan na yi selecting ɗin shi, ina iya juya shi misali. So na iya rotating ɗin shi yadda na ga dama. Bayan na kammala sai na yi selecting A nan akwai 1-1. 1-1 shine zai zama kamar circle ɗin nan. So in fact dai za mu yi amfani da wannan 16:9 I dash 9, wanda shine zai ba mu asalin yadda muke so abun ya kasance. So muna iya barin shi haka, sannan muna iya amfani da ɗan yatsa wajen yin zooming na shi abun, mu yi selecting yadda muke so. Idan ma nan bai mana ba, muna iya moving ɗin shi. Kawai dai ya danganta da irin yanayin yadda muka ga dama wajen gudanar da aiki. So muna iya barin shi haka ko wani abu dai. So ga shi nan dai yadda na ga dama dai nakan zan iya selecting ɗin shi. So zan yi selecting haka. Bayan na yi selecting ko kuma na gama zooming na abun da nake so, sai in zo daga nan sai in taɓa wannan abun, wanda shine zai yanki background ɗin ya fito mun da shi a haka. Idan wannan background ɗin bai mun ba, ina iya canzawa ta hanyar taɓa BG da kuma taɓa image. Zai nuna mun folder da na yi selecting a farko kamar yadda muke gani. So akwai ina da background da yawa wanda zan iya aikin da shi. So ina gama zan ba mu link na background ɗin a wajen comment. So sai mu duba, muna iya ɗauko shi. So wannan ga background a nan wajen guda ɗaya. So ina iya amfani da wannan. Zan yi rotating ɗin shi yadda na ga dama. So ina iya rotating ɗin shi haka, sai na zooming ɗin shi, ko kuma ina iya mai da shi yanda yake hakan nan. So sai na dawo da shi normal. So yakan ɗauki mutum lokaci mai tsawo kafin ya iya wato gyarawa ko kuma daidaita abun. So bayan na gama selecting na background, zan taɓa wannan abun, wannan good ɗin. So wannan shine zai bani option ko zai bani damar da zan yi rubutu, ko kuma zai bani damar da zan sa image akan a mazaunin background. So bayan na kammala da wannan, abu na farko ko kuma abu na biyu da ya kamata mu fara yi shine zan taɓa wannan hand ɗin. In ka taɓa wannan hand, akwai hannaye da yawa ko kuma akwai irin su pencil da wannan abubuwan da za su baka da za ka gan su. So sai kai selecting wanda kake so ka yi aiki da shi a mazaunin wanda zai dinga nuna ma cewa yana rubutun. So ina iya selecting wannan na farkon ko wannan, to wanda na ga dama dai. So bayan na kammala da wannan, zan zo daga nan akwai text, zan taɓa text. So zan yi typing misali na farko, tunda IB ne ko kuma wani abu kana iya rubuta misali The Family of. So bayan na yi selecting, sai in taɓa wannan insert ɗin, wanda shine zai kawo rubutun cikin abun. So bayan mun sa background, abin lura shine color. Idan ka zo yin design ko kuma in ka zo yin wato irin wani abu ba, ka lura da wasu abubuwa ka sa. Bayan ka sa background mai kyau, sannan wajen sa rubutu dole ka sa rubutu da zai zama yana da burgewa, ko kuma kalansa tana da ɗaukan hankali, ko kuma kalan ta zama ta yi matching da background ɗin da ka sa. So yanzu daga nan wajen wannan background ɗin mun gan shi alaman baƙi-baƙi ne. So kalan da za ta dace da shi akwai kaloli da yawa, amma dai fara ko kuma wannan yellow ɗin suna ɗaya daga cikin kalolin da za su yi matching da shi. So yanzu na yi selecting white color. Mu lura da ƙasan nan, sai mun lura sosai za mu ga akwai cancel, akwai OK. So zan taɓa OK, wanda shine zai bani damar da wato na yi selecting rubutun kenan kamar yadda muke gani. To bayan na yi selecting rubutu a nan wajen, so daga nan akwai kuma kalar rubutun da nake so, wato ina so rubutun in canza shi daga italic font ya koma wani abu makamancin haka. So sai in taɓa wannan AA ɗin, ta yadda zan ga akwai rubututtuka da yawa kamar yadda muke gani a nan. Sai in selecting wanda na ga dama. Bari na yi selecting wani daban. So ga wannan, na sa wannan. So zan zo daga nan zan rage size na rubutun. Shi ma wani abun lura ne wajen yin IB ko wajen yin wani abu. So bari in kai shi 50 ko 60 ma. So ina iya barin shi haka. Daga nan zan iya expanding wato na space ɗin da rubutun zai samu kamar yadda muke gani a nan wajen. So bayan na gama, sai in zo in taɓa wannan. Wannan shine a matsayin align center, wato zai dawo da rubutun tsakiya kamar yadda muke gani. So na kammala da wannan. Bayan na gama da shi, sai in taɓa wannan good ɗin. So sai misali ina iya The Family of sai wani wani, misali zan taɓa text still dai, sai na rubuta misali The Family of Umar, okay, Umar Faruk, misali Abdul Wahab, Abdul Muttalib. So bayan na kammala, sai in taɓa insert. Shi ma dai still zai zama cewa ya samu rubutun ana. Abun lura shine rubutun da na yi na family, The Family of, shine still in na ƙara text zai kasance irin wannan rubutun. So in bai mun ba, ina iya zuwa AA ɗin nan sai in canza. So daga nan akwai wannan color ɗin, Sai na yi selecting wata kalar ko kuma na yi selecting faran wacce da dai na ga dama. So daga nan wajen gashi mun sa wannan. Sai daga nan zan zo in sa spacing. Mu lura in na sa spacing ɗin nan, rubutun yana iya zama ya faɗaɗa, wato space ɗin rubutun ya faɗaɗa kamar yadda muke gani. So zan yi align center ɗin shi. Wato advantage na wannan spacing ɗin shine za ka iya kama gefensa ko kuma duk inda ka kama zai iya baka damar da za ka yi moving na shi rubutun kamar yadda muke gani a nan wajen. So bidiyon na sani dama zai yi tsayi. So amma dai yana da matuƙar muhimmanci kamar yadda muke gani. So bayan na kammala da wannan, nan nakan iya canza rubutun. Misali in sa wani wanda na ga dama. So ga rubututtuka nan, sai ni selecting wanda nake so. So ina iya barin wannan. Amma bai mun ba, akwai wasu rubututtukan da sai in zaɓa sai in sa kamar yadda muke gani a nan wajen. So bayan na kammala sai in zo in ƙara yin wani rubutu. Still duk rubutun da kake so za ka yi text ne haka. Misali abun muna yin shi misali ne kuma ina ga kamar zai ja mana lokutan. So mun kammala da wannan. So shi ma still irin wannan rubutun zai kasance. So sai in iya canza shi ko in sa wani abu da na ga dama. Misali na samar colour, zan zo in samar spacing, zan zo in samar align center, zan zo in ƙara girman rubutun zuwa yadda na ga dama misali. So zan tsaya in shirya abuna a natse. Misali bayan the family of Umar Faruk Mutallib and that of, kaga ana akwai and that of. To duk dai ina bi, bana so bidiyon ya tsayi ne. So misali a ci daga ƙarshe dai shine suna gayyatar ka wedding, misali wedding. So zan yi selecting ɗin shi. Tunda kaga wedding wani abu ne wanda ya kamata a ce an gan shi sosai. So ya kamata wajen yin sa ko wajen bayan mun rubuta shi mu selecting wani font ko wani bold font kamar misali wannan Monoto ɗin nan. So kaga wannan zai zama cewan ya yi zama fashion kuma ya ɗan ƙayatar. Sannan tunda wedding ɗin shine most important, ya kamata a ce dama kalan shi ko rubutunsa ya sha bamban da na sauran kamar yadda za mu gani yanzu a nan na yi selecting fari. So ina iya faɗaɗa shi ko ina iya ƙara girmansa ya zama cewan ya zama wurin spacing. So ina iya barin shi a haka. Wedding Fatiha, sai in ƙara taɓa text sai rubuta Fatiha. Ba na taɓa inside. So kaga still shi ma dai irin rubutun wedding ɗin ne ya zo da shi, sai in canza. To tunda dai Fatihan kuma kaman wani abu ne shi ma wanda yake da alaƙa da wedding ɗin, to ya kamata shi ma ya zama wani style haka wanda zai zama mai jan hankali kamar yadda muke gani a nan wajen. So mu ƙaddara cewa mun kammala da nan, the family of Faruk and that of Adamu cordially, a nan kaga akwai cordially invite you to the wedding Fatiha ko kuma to the wedding. To a nan ga wedding Fatiha ɗin mun sa shi. To mu ƙaddara cewa iya wannan shafin kenan. Idan mun lura, bari in koma mana wannan bidiyon nawa. Mu lura da shi sosai, za mu ga cewa daga nan a rubuta the family of late Alhaji Muhammadu Alti, so and that of Muhammadu Adam cordially invite you wedding Fatiha. So mu lura da wannan, kun ga wannan kamar wani shafi ne, gashi ya riga da ya tafi. So shafi na biyu kuma shine of their children Muhammad Alti Tijjani and that of. So idan mun kammala da wannan, so za mu iya ƙara wani shafin ta hanyar taɓa wannan plus da yake a nan wajen. So mun taɓa plus zai zama cewa ya zo mana empty. Mu lura gashi ma sun ba mu satar amsa, nan akwai wato kamar layer 1, nan ga layer 2. So layer 2 ɗin mun gama da layer 1 shine the family of YY. So layer 2 kuma shine za mu rubuta wato kamar wancan, sun ce suna gayyatan ka zuwa ɗaurin auren 'ya'yansu, cordially invite you to the wedding Fatiha. So a nan a can muka rubuta of their ko, so muna iya tafa ta a nan ma of their.
Children. So sai mu sa wani rubutu ko kuma mu sa wani kala wanda zai zama very fashion kamar yadda muke gani a nan wajen. So muna iya rage girman rubutun kaɗan ko wani a makamancin haka. So sai mu rubuta still yawa. In mun zo mu ba zai dawo da mu nan wajen, zai dawo mu layer 1. So kana gama rubutu a nan, kana danna OK, maimakon ya dawo da kai layer 2, zai dawo da kai layer 1. So sai ka ƙara selecting layer 2, sai ka ƙara taɓa text, misali Usman misali sunan yaron ko ɗan kenan, Usman Hassan. So sai mu selecting shi ma, sai mu sa mashi wani rubutu mai jan hankali kamar yadda muke gani a nan wajen. So gashi nan dai mun kammala. Misali bayan mun kammala rubuta Hassan, sai mu ka gani yanzu na gama, sai ya ƙara dawo da ni layer 1, sai in taɓa layer 2, sai in taɓa text, sai rubuta sunan matar, misali Hadiza ko gashi nan dai Hauwa, mu bar shi a Hauwan ma. Ok, sorry. To gashi nan dai sai mu samu shi kalo shi ma. So haka za mu tsaya mu tsara abun a cikin nutsuwa. Wannan bidiyon na ce za mu tsara abun ne zai zama ya ja mana lokaci. So ya kamata a ce mun yi bidiyon in sharp ta yadda za mu koyaye ne dai mu nuna ne ta yadda zai zama cikin sauƙi. In ka fahimci da ake abun, za ka iya zama ka tsara abunka a nitse. So bayan ka kammala, misali a nan wajen, idan wannan layer ma bata gama ɗauka ma abun ba, so kana iya zuwa ka ƙara adding na layer. So still kamar yadda muka yi rubutu a nan, haka za mu ƙara yin wasu rubututtukan a nan wajen. So bayan mun kammala, sai mu zo daga nan za mu taɓa wannan abun wanda shine zai ba mu dama. Ko da yake idan muna da sha'awa muna iya sawa ga alamar sauti a nan wajen, sai mu selecting ɗin shi. Daga nan zai ba mu damar da za mu ɗauko waƙar da za mu sa. So muna iya zuwa mu yi selecting a nan, ga audio a nan, sai mu selecting ɗin shi. Ga folderin mu wanda waƙoƙi suke ciki, sai mu selecting waƙa guda ɗaya da muke so mu sa. Misali tana cikin wannan folder, tana cikin nan wajen, sai mu selecting. Ga wasu nan dai da yawa. So muna iya selecting wannan guda ɗaya. In kana so kana iya taɓa playing sai ka ji ta. So bayan ka gama selecting ɗinta, ka yi selecting waƙa, sai ka zo ka taɓa good a nan wajen. So yanzu kana playing nashi, zai fara yi da waƙan ne kamar yadda za mu gani. So bayan mun kammala, sai mu zo daga nan, in mun gama komai kenan cikin nutsuwa, sai mu zo mu taɓa save kamar yadda yake a nan wajen. Ok, I mean ga saving a nan, sai mu taɓa wannan abun, sai a ce mu sa sunan shi wannan project ɗin, misali ga sunan shi a nan. Bayan mun gama, sai mu taɓa wannan make view ɗin ko view a movie ɗin. So yana kammalawa, bari ya ƙarasa in few second. So bayan ya kammala, muna iya share ɗin shi, muna iya bari mu play ɗin shi mu gani. Wani select wannan. So wannan shine hanyar da ake bi wajen ƙirƙiran shi wannan application ɗin, I mean wannan bidiyon. So application ɗin da zai baka damar ka yi wannan aiki shine Benime. Gashi kamar yadda muke gani a nan wajen. Domin mallakarsa za mu je Play Store na kan wayar mu. Ok, za mu yi searching na shi wannan application ɗin. Gashi a nan wajen. So bayan mun yi selecting ɗin shi, za mu gan su akwai gashi nan kamar yadda muke gani a nan wajen. So sai mu selecting ɗinsa ko kuma mu installing ɗin shi. Bayan mun kammala installing, za mu je mu buɗe shi kamar yadda muka gudanar da aiki, haka ake aiki da shi. So a nan za mu dakata. Idan akwai abin da ba a fahimta ba, ana iya tambayar mu a wajen comment box ko kuma a shafinmu na Arewa Teach a Facebook. To sai mun haɗa a tutorial na gaba insha Allah. Za mu faɗaɗa bidiyon ta yadda za ka iya aiki da KineMaster wajen ƙirƙirar wannan abun. KineMaster ɗin ya fi shi wannan Benime ɗin muhimmanci ko kuma ya fi shi.
Ya fi shi ba da damar da mutum zai design ko kuma mutum zai editing da yake so fiye da yadda muka yi a wannan.